Mahaifina ya auro ta, ta taho da ɗa. Na bar su a gida, na tafi neman kuɗi. Idan na kawo, na je na nemo kuɗi a Abuja, na zo gida sai in ba babana ya ajiye mu. Na tara kuɗi masu ɗimbin yawa, amma da na dawo a ƙarshe zan yi aure in kama sana'a da wannan kuɗin, sai na tambayi babana ina wannan kuɗin, sai ya ce ya sayo ɗan kishiyar a daidaita sahu an sace, ya sake sai masa an sace, ƙarshe dai kuɗi sun lalace. Na nuna ban yadda ba, babana ya ce ai ba da yaron zaka ba, ni zaka kai ƙara. Na ga bai dace ba, na haƙura, na koma ci gaba da neman kuɗi na. Na je ina zaune ina cikin tunanin irin wannan abu da ya faru, sai alhajin da nake wa aiki ya zo ya dafa ni, ya ce wani tunanin me kake? Sai na gaya masa irin abubuwan da yake fi damuna duk tsawon shekarun da muka yi ana kwangila, duk tsawon shekarun da muka yi ana kwangila. Mahaifina ka ji yadda ya da kuɗi na, yanzu na koma kaman ma ban yi aiki tare da kai. Mahaifi mai gidan ya ce na yadda, ka je ka kira mahaifinka ya zo, ni zan baka yata aure, kuma in baka inda zaka je, in annan kake so ka zauna zan baka gurin zama, in kuma a garin kuke so ka zauna zan sai ma gida a garin, amma ina son in ga mahaifinka. Na taho na gaya wa mahaifina cewa ga abin alheri da ya same ni a sakamakon haƙuri da na yi ban kai ƙara ba, kaga abin da mai gidan ya ce. Kishiyar ta ce ba za shi ba, kana je ka haɗa baki da wasu manya-manyan masu kuɗi, mai yiwuwa ma sace shi za a yi, kana neman a biya ka kuɗin ka ta haka, ba zai je ba. Fafur ta hana wannan. Sai da na tafi gaban sarki na ungu na garinmu, na gaya masa ga abin da ya faru, sannan sarki ya yadda, ya zo ya same shi, aka haɗa da wakili, aka tafi can garin, na biya kuɗin mota, aka kai su gabaki ɗaya, aka ɗaura aure. Tambayar da ya min shine zan zauna a nan, ce zan fara zama a nan, in ya so daga baya idan Ubangiji Allah ya sa mun samu zuri'a na koma garinmu. Shekara ɗaya matata ta haihu. Mai kuɗin ya ce lalle lalle a gaya wa babana ya zo ya zaɓi sunan da yake so a raɗa, dan ya bashi wannan damar ta zumunci. A nan ma da na zo, karka ga wahalar da na sha, sai da na sake bi ta wajen mai gari, sannan mahaifin nawa ya yadda ya je wannan garin. Aka ɗauko masa ɗan jinjiri, ya ce in je in kawo masa ruwa. Kafin in je in kawo masa ruwa, ashe ya zaro wuƙa zai lima wa ɗan jinjirin. Shi kuma baban yarinyar wanda ya bani ya shigo, sai da ke hannunsa, sai wukar ta faɗi, sai suka kama kokawa. Na zo na ɗebo ruwa zan zo in kawo mahaifina, sai na ga suna faɗa, sai mahaifina ya ce kai ɗana, miƙo min wuƙan nan in kashe wannan. Shi ma sai wannan musulkin nawa ya ce miƙo min ɗana, miƙo min wannan wuƙa in kashe, wai in kai ne a ciki wa za ka ba wuƙar? Mu haɗa comment section.